الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، فها نحن نستقبل ضيفنا الكريم. إنه رمضان، شهر مبارك تفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران وتصفد فيه مردة الجان والشياطين، ولله أتقاء، وذلك في كل ليلة. وينادي منادي: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Yayin uwa masu albarka, hakika gina masallaci gagarumin al'amari ne, falala ce mai girma, ginshiƙi ne daga cikin ginshiƙan imani. Abin nufi, dukkanin wanda kaga ya lizanci haka, to da shaidar Ubangiji mai girma da ɗaukaka cewa akwai alamar imani a tare da shi. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki: ma kana lil mushrikina ay ya'muru masajidallah. Ba zai taɓa yiwa mushriki ya raya masallacin Allah ba. Shahidina ala anfusihim bil kufr, alhalin suna masu yi wa kansu da kansu shaida ta kafirci. Ula'ika habitat a'maluhum wa fin nari hum khalidun. Su mushrikai su ne waɗanda ayyukansu suka lalace, kuma su ne waɗanda za su dawwama a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Ubangiji ya ce: inna ma ya'muru masajidallahi, kadai waɗanda suke raya masallatayyar Ubangiji, man amana billahi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, wal yawmal akhir, suka yi imani da ranar lahira, wa aqama salah, suke tsaida sallah, wa ata zakka, suke ba da zakka, walam yakhsha illa Allah, ba sa tsoron kowa cikin hidimar Allah sai shi Allah ɗin. Fa asa ula'ika ay yakunu min al-muhtadin. Irin waɗannan tabbas suna daga cikin bayin Allah shiryayyu. Allah ka sa mu cikin su da rahamarka. Saboda haka ne idan muka bibiyi tarihi, za mu ga cewa gina masallatayya da raya su da assasa su aiki ne na annabawa tun a jiya da shekaran jiya da ma yau. Allah Maɗaukakin sarki ya mana tsokaci dangane da manya-manyan masallatai na duniya, musamman masallacin farko wanda shi aka fara assasawa don bautar Ubangiji, shine masallacin Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ubangiji ya ce lallai farkon ɗakin da aka sanya wa mutane don ya zama wajen bauta gare su shine wanda yake garin Makka, don ya zama shiriya ga mutane kuma don ya zama cibiya ta yaɗa addinin Musulunci. Wannan masallaci gagarumi mai daɗaɗɗen tarihi ya tabbata cewa annabawa ne suka gina shi, Annabi Ibrahim da kuma ɗansa Annabi Ismail. Ubangiji ya ce: wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il. Tuna yayin da Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail suke sanya harsashin gini da shika-shikansa na ɗakin Ka'aba. Rabbana taqabbal minna, suna yi suna roƙon Allah da ya karɓa musu. Innaka antas samiul alim, lallai kai Allah mai ji ne kuma masani ne. To haka nan ɗaki mai daraja ta biyu, wanda shine na biyu, masallacin Baitul Maqdis, masallacin Qudus, wanda ya tabbata a hadisin Muslim, Abu Zar Gifari ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wani masallaci ne farkon ɗakin bauta a duniya? Manzon Allah ya ce Ka'aba ne. Sai ya ce sai kuma wanne? Sai ya ce sai kuma masallacin Qudus. Ya ce nawa ne tazarar shekarun da ke tsakaninsu? Ya ce shekara 40 ne. To shi kuwa masallacin Qudus a tarihi ya tabbata Annabi Dawud da ɗansa Annabi Sulaiman su ne suka gina shi. Da haka malamai suka ce aikin gina masallaci aiki ne gagarumi, shi yasa annabawa su suke jagorantarsa, su ne leburorin yinsa, su ne waɗanda suke birkiloli wajen su gina shi, wajen su kula da shi, wajen su tsaftace shi, wajen su koya wa al'umma yadda za a gudanar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Madina yana baƙo, yana mai hijira, yana gudun hijira, farkon abin da ya fara yi a Madina bayan ya isa garin Madina Shine ƙoƙarin gina masallacinsa mai albarka na Madina kafin ya gina gidan zama, tare da cewa ya taho da iyali, yana buƙatar inda zai zauna, amma hankalinsa bai karkata zuwa ga gidan zama ba. Farkon inda hankalinsa ya fara karkata shine gina ɗakin bauta, gina masallaci, saboda mahimmancin haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi mutanen Madina, suka nuna masa filaye a garin Madina. Da ya ga filin da ya masa inda zai gina masallaci, sai ce: "Saminuni biha idikum, ku gaya min nawa ne kuɗin wannan filin naku." Suka ce: "Ya ma'aikin Allah, me za ka yi da shi?" Yace: "Masallaci zan gina." Suka ce: "Mun baka fi sabilillahi a gina dan Allah." Yace: "Ba na buƙata, ni nake so in sa kuɗi na in siya." Wannan ba wai annabi ya kushe musu ba ne, amma dan ya nuna musu muhimmancin abin ne ya sanya kuɗinsa da hannunsa ya siya, sannan kuma ya zo aka yi tarayyar gina shi, shi da su mutanen Madina ɗin baki ɗaya. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake ɗaukan dutse, yake ɗaukan bulo, yake ɗaukan tubali, ana ginin masallacin Madina da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin waƙa wacce ake kira da rajas a salo irin na waƙan Larabci, kamar ka ce waƙar aikin gayya. Manzo Allah yana: "Allahumma la Aisha illa Aisha al-akhirah, faghfir al-ansara wal muhajira." Allah, babu wata rayuwa mai tabbas sai rayuwar lahira. Allah ka ji kan mutanen Madina, ka ji kan mutanen Makka. Su kuma sahabbai suna taya shi aikin, su ma kuma suna amsawa, suna kamawa, suna cewa: "La in qa'adna war rasulu ya'malu, fa zaka minna al-amalu al-mudallilu." In dai aka ce muna zaune annabi yana aiki, to ai mun yi hasara, mun taɓe. Da haka annabi yana aiki, sahabbai suna aiki, da haka suka kai ginin masallacinsa na Madina mai albarka, masallaci mai daraja ta uku. Kafin a aiko annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama annabi da shekara 5, a lokacin yana ɗan shekara 35, ruwa ya cinye gefen Ka'aba, ta yi kusa ta faɗi. Mutanen Makka a lokacin, duk da ba musulmai ba ne ba, duk da shirkar da suke yi, amma sun san muhimmancin ɗakin Ka'aba. Suka yi shela, suka yi gayya don a zo a gina ɗakin Ka'aba. Suka haɗa kuɗi mai taro mai sisi, kuɗi masu albarka, kuɗin da ba na haramun ba, kuɗin da babu dukkanin wani ƙazanta ta neman dukiya a ciki. Suka ce a zo a gina ɗakin Ka'aba. A nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je an yi aikin da shi, da kansa yake ɗaukan duwatsu tare da baffansa Abbas ibn Abdul Muttalib sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tare da manya-manyan Qurayshawa. To wannan shi zai nuna maka cewa gina masallatayya aiki ne na annabawa, kuma aiki ne wanda dukkanin mai imani ba zai so a bar shi a baya ba. Dukkanin mai dukiyar da ya samu dama ba zai yi sakaci da yin haka ba. To haka nan dukkanin wanda bai da hali na ya gina da dukiyarsa, matuƙar yana da lafiyar jiki, idan ya samu dama ba zai bari a bar shi a baya ba. Alherin Allah ya gaishe ku mutanen Tasawa. Labari ya ishe min irin yadda kuke ayyukan gayya mai taro mai sisi wajen idan an zo gina masallatayya, kowa ya zo ya kawo gudunmawarsa. Ko shakka babu, tarihi yana maimaita kansa. Wannan shine imani, wannan shine sunnar magabata na ƙwarai, wannan shine ayyukan shugabannin kirki, wannan shine abin da annabawa suka tafi suka bar mu akai. Shugabanni da mabiya a gansu gaba dai gaba dai wajen gina addini, wajen gina masallatayya, wajen gina inda za a yi wa Allah subhanahu wata'ala bauta, wanda dai shine Allah madaukakin sarki ya halicci mutanen duniya baki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kaɗaitar da al'ummarsa akan gina masallatai da raya su da kula da su da yin abin duk da ya kamata a yi a cikin su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Man bana lillahi masjida walau kamithhasi qata, bana Allahu lahu baitan fil janna." Duk wanda ya gina wa Allah masallaci ko daidai da gidan tsuntsu ne, sheƙar tsuntsu, to shi kuma Allah zai gina masa katafaren gida a aljanna. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, waɗanda suka assasa wannan masallaci mai albarka wanda yake amsa sunan Darul Hadith, Allah Maɗaukakin sarki ka kai lada gare su, waɗanda suka mutu da waɗanda suke da sauran rayuwa daga cikinsu, irin su Alhaji Jirgi wanda shi ya ba da filin gina wannan masallaci kamar yadda labari ya ishe mana, Allah ka gina masa gida aljanna. Irin su Alhaji Mati wanda shi ne ya fara gina wannan masallaci, Allah ka gina masa gida aljanna. Irin su Alhaji Rabi Isa Sule wanda shi ne ya kammala aikin gina wannan masallaci, Allah dukkanin su ka gina musu gida aljanna, da dukkanin mu baki ɗaya Allah ka sanya mu a ciki. Yayin uwa, raya masallaci iri biyu ne. Akwai raya wadda ido yake iya gani, wadda ita ake kira da al'imaratul hissiyya. Gina masallaci ginin da ido ke iya gani shine samar da filin, Fara ɗora bulo akan bulo da dukkanin abin da ginin yake da buƙata na kammalawa, wannan ko shakka babu raya masallaci ne kuma gina masallaci ne. Domin irin wannan ginin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana shine wanda Annabi Ibrahim da ɗansa Ismaila suka yi a tare da juna. To sannan kuma akwai ginawa da ma'anar kula da rayawa da kuma ciyar da masallaci gaba, wanda wannan shine abin da ake kira da al'imaratu al-ma'nawiyya, wanda wannan yana faruwa ne tun daga farkon assasa tauhidi a cikin masallacin. Domin masallaci an yi shi ne dan a kaɗaita Allah, an yi shi ne dan a tabbatarwa da Allah kaɗaitakarsa, an yi shi ne dan a ilmantar da mutane su san waye mahaliccinsu, an yi shi ne dan mutane su haɗu baki ɗaya su bauta wa Allah shi kaɗai, kada su haɗa shi da kowa subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi umarni da a gina masallatai kuma a tsaftace su kuma a raya su kuma a assasa tauhidi a cikin su. Ubangiji ya ce wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahira baiti lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'i sujud. Mun yi umarni ga Annabi Isma'il da Annabi Ibrahim su tsarkake masallaci, ma'ana bayan an gina shi ya zama an bashi kula da lura, tsarkakewa daga datti, tsarkakewa daga ƙazanta, ƙazanta ta zuciya da kuma ƙazanta ta zahiri, ƙazantar zuci shirka, ƙazantar zuci bid'a, ƙazantar zuci dukkan wani abu da ke gurɓata addini yake gurɓata rayuwa, a masallaci ake tsarkake mutane daga wannan. To hakan nan tsarkake masallaci daga ƙazanta ta zahiri, kama daga mai kewayen masallaci, kama daga lungunan masallaci, komai da yake da alaƙa da masallaci ana so a gan shi fes fes, ana so a gan shi tas tas. Shi yasa ba a so ka zo masallaci da ƙazanta ko da najasa, ko ka zo masallaci kana wari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san ya ci tafannuwa ko ya ci albasa yana wari ko bai yi tsafta ba, to kar ya zo masallaci, ya zaman sa a gida. Cewa ya zaman sa a gida, malamai suka ce jan kunne ne, ba wai izini aka bashi ba alhalin bai da laifi, a'a yana da laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li anna al mala'ikata tata'azza bima yata'azza bihi banu adam, domin mala'iku suna nan a cikin masallatayya, kuma duk wata ƙazanta irin yadda ɗan adam yake jin ba daɗi idan ya ganta, to haka mala'iku ma ba sa jin daɗi idan suka ga ƙazanta ko mai wari ya shigo cikin masallaci. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda a hadisin Imam Muslim tace amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajid fi dur wa an tunazzafa wa tutayyib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a gina masallatayya a tsakankanin gidajen kwana na mutane, kuma lallai a rinka tsaftace su, lallai ake ba su kulawa. Allah madaukakin sarki ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lalle ku sani masallatayya na Allah ne, kada ku haɗa Allah da kowa a cikin su a wajen yi masa bauta. Kar a kira wani in ba Allah ba, kada a bauta wa wani in ba Allah ba. Masallaci ɗakin Allah ne, masallaci wajen bautar Allah ne, masallaci wajen yin abin da Allah madaukakin sarki yake so ne. Ubangiji ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa, ɗakunan da Allah ya yi umarni da a ɗaukaka darajarsu, ɗaukakawa ta gini, ɗaukakawa ta bauta, ɗaukakawa ta yin dukkanin abin da shari'a ta yadda a yi shi, banda abin da shari'a ba ta yadda a yi shi ba. Ubangiji maɗaukakin sarki ce wa yuzkaru fi hasmu, kuma a ambaci sunan Allah kaɗai a cikin masallaci. Ko wa yadhkuru fi hasmu rijalun la tulhihim wala tijaratun wala bai'un an dhikrillah, kuma waɗansu mazaje na gaske waɗanda ga kasuwanci ga dukiya, amma kasuwancin da dukiyar ba su shagaltar da su ba an zikirillahi gaburan tuna Allah, wa iqamis salati da tsaida sallah, wa ita'iz zaka da ba da zakka, yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, suna jin tsoron wani wuni da zukata za su ke jujjuyawa a cikinsa da idanduna, shine ranar tashin alkiyama. Ya Ubangiji mai girma da ɗaukaka, ka sanya wannan masallaci ya zamo gidan tauhidi, ka sanya wannan masallaci ya zamo wajen assasa alkhairi, ka sanya wannan masallaci ya zamo sanadin albarka da shari'a ga dukkanin al'ummar wannan yanki baki ɗaya da ma al'ummar wannan gari baki ɗaya. Yayin uwa masu albarka, masallaci yana da haƙoƙi, masallaci yana da ladubba, masallaci yana da ƙa'idoji. Dole ne kowane musulmi ya koma ya je ya san ladubban masallaci da ƙa'idojinsa, domin masallaci waje ne da in zaka zo kakan zo ne bisa ga tsari, bisa ga sharuɗa, bisa ga ƙa'idoji, kakan zo ne cikin ladabi. Hatta tafiyar da za ka yi daga gidanka zuwa masallaci akwai ƙa'idojin da ake so ka kiyaye. Tun daga fitowarka daga gida akwai zikirin da za ka ke furtawa. In ka zo masallaci akwai zikirin da za ka faɗa kafin ka shigo, akwai kafar da ake shiga masallaci da ita, akwai kafar da ake fita daga ita daga masallaci, da dukkanin abin da za ka yi, yanayin zama da yanayin ladabi da yanayin magana, Duk idan ka shigo masallaci suna sauyawa. Imamu Malik ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, ya ce wata rana manzo Allah ya shigo masallaci, sai ya tarar da sahabbai suna karatun Qur'ani, suna ɗaga murya, wannan yana yi a nan, wannan yana yi a can. Sai manzo Allah ya dawo gaba, sai ya zo ya tsaya, sai ya kira ya ce: "Ayyuhan nas, ya ku mutane." Sai kowa ya tattara, hankalinsa ya dawo. Sai annabi ya ce: "Innal musalli yunaji rabbahu." Ku sani mai sallah fa ganawa yake da Allah. Fala yajhar ba'dukum ala ba'din bil qira'a, kada ku rinka ɗaga murya a cikin masallaci ko da karatun Qur'ani kuke yi. In dai ba buƙatar hakan bace, ya zama kowa yana sauraron mutum ɗaya, to a nan ne shi zai ɗaga murya don ya isar wa da mutane saƙo. Amma idan ni ina nawa, kai kana naka, shi yana nasa, to dole mu kiyaye ladabin magana a cikin masallaci. Ba a ɗaga murya a cikin masallaci, domin in ɗaga muryar taka ya zama cutarwa ga wani, to a madadin ka samu lada sai dai ya zama kana samun alhaki. Ya ƴan uwa masu albarka, a wasu lokuta muna da wasu ɗabi'u marasa kyau. Za ka ga mutum ya shiga makewayin masallaci ba zai tsaftace shi ba. In makewayin gidansa ya shiga zai tsaftace, amma na masallaci ga ruwa ga komai, amma ba zai tsaftace ba, saboda yana ganin ai na masallaci ne. In za ka kula da makewayin gidanka, to makewayin masallaci ne ya fi kamata ka kula da shi. A wani lokaci mutum zai zo ya yi amfani da wani abu na masallaci, amma ba zai alkinta shi ba. A wani lokaci wani zai ga dauɗa a masallaci, amma ba zai iya fitar da ita ba. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. A hadisin Bukhari manzo Allah ya ce an nuna min ladan al'ummata da za a yi musu hisabi da shi a ranar lahira. Daga cikin abin da aka nuna min, har tsinken da mutum ya ɗauke daga masallaci ya fitar, Allah yana rubuta masa lada. Idan dai in ka ɗauke tsinke daga masallaci ka fitar, za ka samu lada. Abinda wannan yake nunawa, in kuma ka ɗauko ƙazanta ka shigo da ita masallaci, to kuma akwai zunubi. Domin ƙa'idar Allah, duk abin da in kai zai baka lada, to in kai kishiyarsa kuma, to ka sani zunubi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Abin takaici, wani za ka samu ɓarawon masallaci ne, shi ba abin da ya ɗaukar wa kansa duk wannan ladan da ake samu a masallaci, amma shi ya shirya wa kansa saboda ruɗin sheɗan sai ya zo masallaci zai aikata laifi, ko dai ya zo ya saci abin hawa, ko ya saci takalmi, ko ya saci wani abu na kayan masallaci. Wallahi wannan hasara da taɓewa ta kai inda ta kai. Idan sata a kowane waje tana da laifi, to ka sani satar masallaci laifinta ya fi na ko'ina girma, domin kamar Allah kake wa sata. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu sani cewa masallaci wajen girmamawa ne, masallaci wajen mutuntawa ne, masallaci wajen ibada ne, wajen a samar da natsuwa ne. Daga cikin sahabbai akwai wanda ba su samu damar gina masallaci da dukiyarsu ba, amma ba su bari an ba su a baya ba. Sukan yi tarayya wajen hidimar masallaci da ƙarfin jikinsu da lafiyar jikinsu. Ya tabbata a hadisin Bukhari, wata mata baƙa tana share masallacin Annabi. Sahabbai suka ga kamar ai baƙa ce, ai ba ta da wani daraja, ba su san ashe annabi yana lura da ita yana ganin ta ba. Wata rana sai aka yi kwana biyu bata zo ba, ashe ba ta da lafiya ne. Sai manzo Allah yake tambaye sahabbai, ina matan nan da take share masallaci? Sai suka yi mamaki, ashe annabi ya santa, ya ganta, yana kula da ita. Sai aka ce ai ba ta da lafiya ne. Sai annabi ya ce ku kai ni in je in gaishe ta. Manzo Allah ya je ya gaishe ta. Bayan an fito sai ya ce da sahabbai, idan ta rasu ku gaya min, ni zan mata sallah. Cikin hikimar Ubangiji sai ta rasu cikin dare. Su sahabbai sai suke ganin tunda annabi ya shiga gida ya rufe ƙofa, ba sai an fito da shi ba, dan wannan matar mu je kawai mu wanke ta, mu mata sallah. Ashe annabi abin yana ransa da shi ya kwana. Da ya fito sallah asuba, ana idar da sallah ya juyo ya ce, ya labarin matan nan? Suka ce ta rasu. Ya ce ku mu je in mata sallah. Suka ce ai mun mata sallah har mun binne ta. Ya ce ba na ce ku gaya mun ba? Ya musu faɗa. Suka ce ai mun ga dare yayi, ka shiga gida ka rufe, ba za mu fito da kai ba. Sai annabi ya ce ku kai ni kabarinta. Aka kai shi kabarinta, ya je ya mata sallah. Shine farkon sallar da aka yi wa gawa yana cikin kabari. Manzo Allah yayi haka ne dan ya nuna mana muhimmancin kula da masallaci. Ko Allah bai baka dukiyar da zaka gina masallaci ba, Allah bai hana maka kuma wata dama da zaka hidimta wa masallaci ba. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai ko tabi'ai wanda ake kira da suna Nu'aymul Mujmir min at-tajmir. Tajmir shine kunna turaren wuta. Wasu daga cikin sahabbai sukan ɗauki ɗawainiyar sanya turaren wuta a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani zaka ga talaka ne, ba da abin da ya ishe shi ma na rayuwa, amma a kuncin rayuwarsa yana ware wani abu daga cikin kaso na dukiyarsa, na abin da yake da shi, sai ya rinka siyo turaren wuta. Duk lokacin da aka zo sallah sai ya kunna turaren wuta, duk ƙanshi sai ya cika masallaci. Wanda wannan ya samo asali sai da 'ya'yansa da jikokinsa duk suka gaji wannan. To da haka ya ƴan uwa, kada mu bari a bar mu a baya. Kowa yana da gudunmawar da zai bayar wajen ciyar da addinin musulunci gaba.
Kada ka yadda ka zama ɗan kallo. Ubangiji ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Cikin irin haka ya kamata ku yi tserereniya. Limithli hadha falyamal al'amilun. Dan irin wannan ne ya kamata masu aiki su jajirce wajen yin aiki. Allah madaukakin sarki ka karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ka saka wa dukkanin waɗanda suka yi ƙoƙari wajen samar da wannan masallaci, waɗanda suka gabace mu gidan gaskiya. Allah madaukakin sarki ka kyauta makwancinsu. Allah ka gina musu gida a aljanna. Allah ka albarkaci zuri'arsu. Waɗanda suke da rai, Allah madaukakin sarki ka ƙara musu tsawon rai. Allah ka ƙara musu albarkar rayuwa. Allah ka kare su daga dukkanin sharri. Allah ka ƙara musu dukiya mai albarka. Allah ka faranta musu. Allah ka yaukaka arzikinsu. Allah ka sanya albarka a cikin zuri'arsu. Shugabannin wannan gari mai albarka, mai martaba Sarkin Tasawa, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa tsawon rai. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa jagoranci. Manya-manyan baki da suka halarci wannan buɗe wannan masallaci mai albarka, irin su Alhaji Raban Chaduwa da dukkanin waɗanda suka rako shi, da waɗanda sunansu yake kusa da ni da wanda ban san sunayensu ba, Allah madaukakin sarki ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah madaukakin sarki ka ba mu rayuwa mai albarka. Allah ka sauƙaƙa mana kuncin rayuwa da muke ciki. Shugabanninmu Allah ka yi musu jagoranci. Tagwayen ƙasashenmu guda biyu, Najeriya da Nijar, Allah ka ƙara musu albarka. Allah dukkan wani shedan da Iblis da ke ƙoƙarin ya kunna mana fitina a wannan ƙasashe namu mai albarka, Allah ka mai masa da sharrinsa kansa. Allah na cikinmu ne ko na wajen cikinmu ne, in suna da rabon shiriwa Allah ka shiryar da su, idan ba su da rabon shiriwa Allah ka kame mana hannuwansu, Allah ka isan mana gare su. Allah madaukakin sarki ka yaukaka arzikinmu, Allah ka yaukaka arzikinmu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ba mu rayuwa mai albarka. Ya ƴan uwa, muna fuskantar watan azumin Ramadana mai albarka. Wata ne wanda ake buɗe ƙofofin aljanna a cikinsa, ake rufe ƙofofin wuta a cikinsa. Wata ne wanda a cikinsa akwai dare mai tankar da wata 1000. Wata ne wanda a cikinsa Allah maɗaukakin sarki yake ‘yanta mutane daga wuta zuwa ga aljanna. Wata ne wanda a cikinsa mala'ika yana kewayawa yana shelantawa, ya kai mai nufin aikin alkhairi kai maza maza ga dama ta zo, ya kai mai nufin aikata sharri lalle ka janye jikinka. Allah ka riskar da mu watan Ramadana, Allah ka sa za mu gan shi, Allah ka sa za a yi shi da mu. Allah maɗaukakin sarki ka sa mu cikin bayinka waɗanda za su yi aikin da kake so a cikin wannan wata. Allah ka sanya mu cikin bayinka waɗanda za ka ‘yanta a wannan wata. Iyayenmu da suka gabace mu Allah ka ji kansu da rahama. Allah maɗaukakin sarki ka ƙara albarka a rayuwarmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Da sunan Allah muke buɗe wannan masallaci mai albarka wanda yake amsa sunan Darul Hadith. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.